أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar mu. Akwai alamomi da dama waɗanda suke nuna matsala da take jikin ɗan adam. A duk lokacin da muka ba da fa'idoji, muna baku ne domin ku je ku gwada. Karantawa muke yi sai mu gaya muku. Mu kanmu idan za mu haɗa namu wanda muke sayarwa, sai mun tsaya mun yi nazari, mun yi bincike, sai mu haɗa. Akwai ababen da za mu je mu samo su, akwai abin da ba za mu samo su ba. Ina wannan magana ne saboda masu kiran waya su ce wai kai suke so ka gaya masu da me da me za su yi su haɗa. A har yanzu mu almajirai ne, ilimin bai kai wannan ba gaskiya. Ba ma iya riƙe duk abin da za mu faɗa. Da masu bibiyar mu za su ga bidiyo muke sawa sama da ɗaruruwa, wani ya fi shekara ɗaya, wani wata kaza. To wani sai ya ɗauki lamba sai ya kira ka ce gaya min wai ka ce za a haɗa me da me, alhalin bidiyo ya kalla. Ai mana uzurin wannan. In dai abin da ake nuna faɗa yana da muhimmanci, to kamata ya yi duk abin da ka ji an faɗa su sai ka rubuta. In ma baka tashi amfani da shi ba, sai ki rubuta. Duk lokacin da kika tashi amfani da shi sai amfani ki. Su ne suke fitowa sai su shiga cikin fata, sai su haddasa ma mutane abubuwa kamar haka. Wato masu haddasa abubuwa, za ka ga wani lokaci a mutum yakan yi ƙaiƙayin matse matsi, ƙaiƙayi a hammata, da ƙaiƙayin mazaunai mazaunanka, wato hips, su ta ƙaiƙayi, mazannai kenan. Sai ƙarƙashin maman mace, sai ki ji ƙarƙashin mamanki yana ta ƙaiƙayi, yana ta ƙaiƙayi. Ko kuma ya zamanto wato ƙarƙashin al'aura, shi ma za ka ga wani lokaci yana yin ƙaiƙayi ko ta wani janibin, ɓangaren abin da ya shafi a namiji ko ɓangaren abin da ya shafi mace, duk ana samun irin wannan ƙaiƙayi. Wasu kuma matan ya sun ɗauki ciki, sai ka ga cikin yana ƙaiƙayi, yana ƙaiƙayi, ƙaiƙayi mara jin abin ga wanda in za ka yi ta susa ba za ka gaji ba. Sannan kuma wani jikin nashi ne zai kama ƙaiƙayi, daga ya sosa sai ga gurin ya yi ruɗu-ruɗu. To wannan duk wasu alamu ne da suke nuna waɗannan ƙaiƙayi ƙaiƙayi ne na sanyi, sanyi yake haddasa shi. Wani kuma a kan shi ne za ka ga ƙaiƙayin yana damun shi. To waɗannan gurare da muka ambata, musamman kai da hamata da matse-matsi da ƙarƙashin maman mace da mazannanta da gaban namiji ko marainansa, duk wanda yake fama da irin wannan, to ga wani haɗi da za ka haɗa ko ga wani haɗi da za ki haɗa, sai ki riƙa shafawa a gurin. Suna na Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shirin na Tilawa Online TV. Ga masu neman ƙarin bayani, afuwan, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma kowace rana a lambar MTN. Ga wanda suke kuma so su sai maganin still dai ko kuma wani abu wanda ya shafi wannan, za su iya mana text message. Ita kuma lamba ta ƙasa ta Zen, za ka kira ta tun daga ƙarfe 9 na safe har ƙarfe 9 na dare. Allah shi datar da mu. Wasu abubuwa ne za ku haɗa ku riƙa amfani da su a irin waɗannan guraren da na ambata. Na farko, akwai wani abu da ake sai da shi, zan sa muku hoton shi za ku gan shi, ana kiran shi wato baking soda. Wani farin gari ne da ko cincin ake da shi ga yanan. To shi za ki samu, sai ki samu ruwan ɗumi, sai ki ɗibi baking sodan nan kamar cokali ɗaya, sai ki zuba ruwan kamar kaɗan haka a kofi, sai ki wawwanke matse matsin nan naki, ko ki wanke hamatan nan naka inda yake makaikayi, ko marainanka, ko gabanka, ko ƙarƙashin nono, ko mazannan, ko kan, amma sai an aski in namiji ne, in mace ne sai ta tsefe, sai a zuba wannan bakin soda a cikin ruwan ɗumi, sai a wanke wannan guri. Bacin an wanke shi ya bushe, sai a goggoge shi, sai a haɗa wasu mayuka ga sunan guda biyu.
Za a samu man na'ana'a. Man na'ana'a yana da tasiri a jikin ɗan adam. Ba kun ku manta magungunan na ba da akan man na'ana'a. Sai a samu man zaitun. Man zaitun za a samu kamar cokali 2 babba, ya danganta ga yanayin gurin da za a shafa. Shi kuma man na'ana ana ɗiban rabin ƙaramin cokali ne a haɗa shi da man zaitun cokali 2 babba. Idan kuma cokali 3 ne na man zaitun, za a sa ƙaramin cokali na man na'ana, sai ki riƙa dangwala kina shashafawa. Idan a jiki ne haka, za ka ɗibi wannan bakin soda ka zuba a ruwan ɗumi kamar a baya ko a hannu ne yake ƙaiƙayin, sai ka wanke gurin, a goggoge ma gurin da wannan ruwan ɗumin, sai a haɗa waɗannan mayuka guda biyu sai a riƙa shafa. Dan Allah ku jaraba. Idan kun gwada kun ga yayi, ku sanar da al'ummar Annabi domin su ma su gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.